Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Sheikh Alkasim Muhammad Usman, ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da kuma makarantun Islamiyu da ke Zaria. Na fito ne domin murna da kuma nuna farin ciki na da kuma kira ga sauran al'ummomi. Abin da ya sa na murna da farin ciki shine samun wani haziƙin bawan Allah da muka yi, wato mai suna Adam A Zango, wanda ya gagarumin jihadi don ɗaukan, wato mata don ɗaukan tallafawa wasu yara ɗalibai har su 101 domin ilimin addinin Musulunci da kuma na zamani, wanda ya ɗauki nauyinsu tun daga matakin nursery, primary, secondary har zuwa high institutions. Wannan abu ne wanda yake abin yabo ƙwarai matuƙa kuma abin murna, wanda yake wato ba kasafai ake samun mutane masu ɗaukan irin wannan wato gagarumin aikin alkhairi ba. Tunda ko muka samu, ya zama wajibi mu yaba masa kuma mu gaya ma al'ummomi baki ɗaya domin a samu za su rufa masa baya su kwaikwaya irin aikin da ya yi, domin wannan ba ƙaramin alheri ba ne ka taimakawa wato wanda ba su da hali don su nemi ilimi na duniya da lahira baki ɗaya. Wannan gagarumin abin alkhairi ne, domin Allah subhanahu ta'ala a cikin Qur'ani yana cewa ta'awanu alal birri wal ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Hakan yasa ni yi kira ga sauran al'ummomin musulmai don su yi koyi da wannan haziƙin bawan Allah jajirtacce, wato Adam A Zango, ta irin yadda ya wannan gagarumin alheri. Muna kira ga sauran al'ummomi masu hali da ainihin masu mulki da kuma ainihin sarakuna da shugabanninmu baki ɗaya, da su masu kwaikwaya irin wannan al'amari da ya taimaka, su masu ba da nasu gudunmuwa ɗin domin a samu ci gaban al'umma. Wannan abin da Adam Zango ya yi, wato babban al'amari ne wanda yake ba za a taɓa mantawa da wannan al'amari da ya yi na taimakawa addinin Musulunci ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa gidan aljanna, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara masa ƙwarin gwiwa akan ayyuka na alkhairi irin wannan, kuma Ubangiji Allah ya cika dukkanin gurukansa baki ɗaya. Kuma Allah muna roƙonka, Allah ka yawaita mana irinsa a cikin al'umma wanda za su taimaka ma al'ummomin musulmi da kuma ma ainihin wato sauran al'ummomi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.